Ma masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Bankwana da Cin Rashawa, wanda hukumar ICPC ke ɗaukar nauyin kawo muku tare da haɗin gwiwa gidan talabijin na ƙasa, wato NTA. Sunana Hassan Rabiu Bello, kuma a yau ma cikin ikon Allah muna tare da Muhammad Ashiru Baba, wanda jami'i ne daga hukumar ta ICPC, wanda muka tattauna da shi a makon da ya gabata. An kai daɗe, barka da zuwa cikin shirin.
Na gode, Malam Hassan. Salamu alaikum.
A makon da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tattauna ne akan irin abubuwan da hukumar ta yi, wanda muka kira shi da waiwaye a dan tafiya a shekara ta 2020. A wannan makon kuma, insha Allahu, za mu tattauna ne akan abin da za mu ji daga hukumar na irin shirye-shiryen da suke yi na ayyukan da za su gudanar a wannan shekara ta 2021. Ranka daɗe, idan a baya, a makon da ya gabata, mun tattauna dangane da abin da kuka yi a shekara ta 2020. A shekara ta 2021 da muke cikinta, wanda wannan muna cikin wata na uku kenan, akwai sauran kusan watanni 9 a gaba. A wani irin shiri kuke yi a wannan shekara ta 2021?
To alhamdulillahi, wato mun gode wa Allah da ya rage mana zafin wannan annoba na COVID-19, wanda a yanzu dai wasu 'yan tarurruka akan yi su ɗan jifa-jifa, duk da dai akwai takaitawa. Yau wato hukumar ICPC za ta fito ka'in da na'in gadan-gadan daga cewa ta fuskanci ayyukanta, har ma wato ta yi tasiri fiye da da. Yawa, tunda yanzu insha Allahu dai zancen COVID, in Allah ya yarda, an fara samun sauƙi. Wato za mu ci gaba da aikin nan na wanzar da wannan doka da shugaban ƙasa ya sa hannu ranar 28 ga watan Satumba a 2020, wato shekarar da ta wuce, wato dokar da ake kira dokar wato ainihin wato ci gaba da wato cusa ra'ayin da'a, tsatsafo da da'a da gaskiya da hali na gaskiya wanda aka samu a 'yan Najeriya a da da shi, wanda yanzu haka kusan in ce sai wane da wane. To yanzu muna so mu dawo da wannan halayya masu kyau wadda kowane ɗan Najeriya, babba da yaro, mace da mace da namiji, muke so su wato su karɓi wannan da'a ka'in da na'in, wato su yi na'am da shi. Wato wannan policy, kamar yadda na faɗa sati da ya gabata, ana kiransa a turance National Ethics and Integrity Policy. Shine wannan doka. To insha Allahu wannan shekara za mu yi gangami kuma za mu yi taro-taro daban-daban da waɗanda suke da ruwa da tsaki game da lamarin. Idan na ce ruwa da tsaki, ba wai ina ce a'a akwai waɗanda abin ya shafe su, waɗanda bai shafe su ba ne, a'a. Mun raba 'yan Najeriya kashi-kashi ne. Yawa, akwai wato ƙungiyar malamai, sannan akwai matasa, akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu, akwai 'yan jaridu, yawa, akwai kuma shugabannin sarakunan gargajiya, to da dai sauransu. Yawa, kuma akwai ainihin wato ma'aikatu, wasu masu zaman kansu, wasu kuma ma'aikatan gwamnati. To duk waɗannan wato ainihin gungu-gungu ne na wato waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wannan, har su ma kansu mutanen da suke karkara za mu sanar da su cewa akwai buƙatan su riƙi gaskiya, su riƙe riƙon, su riƙe amana, su kamanta gaskiya ko da ba wanda yake kallon su, saboda idan ba wanda yake kallon su, Allah subhanahu wata'ala da ya halicce su yana kallon su. Yawa, to shine wannan makasudin wannan policy kenan. Yawa, wadda insha Allahu wannan shekara za mu tashi gadan-gadan mu ga cewa mun tabbatar da shi. Yawa, sai kuma aiki na gaba wanda shi ma ci gaba ne da inda muka bari, wanda muka fara tun shekarar da ta gabata, wato bibiyan ayyuka da 'yan majalisa da kuma wasu jami'an gwamnati, executive wato, suka ce suka aiwatar da suna constituency project. Yawa, mun gano cewa wato da yawa akan dai karɓi kuɗi ne a matsayin constituency project, amma ba aiwatar da shi ake yi ba. A nan ba wai ina zargin 'yan majalisa da karɓan kuɗi ba ne, a'a. Abin da yake faruwa shine 'yan majalisa za su ce za su yi aiki misali, yau wato kaga kuma sai a tura kuɗin ma'aikatu. Ma'aikatu ne suke wato ka kuma ma'aikatu suna ƙarƙashin executive ne, to su ne da suke da hurumin aiwatar da waɗannan ayyuka. To maimakon su kuma 'yan majalisa su ƙyale waɗannan hukumomi su aiwatar da waɗannan ayyuka, wasu daga cikinsu sai su zagaya, sai su karɓe kuɗin nan daga waɗannan ma'aikatu, sai su sa aljihunsu.
To kaga mun gano wannan, wato mun bibiyi ayyuka a ƙarƙashin wannan constituency project da ake faɗa.
Na'am.
Wato mun bibiyi guda 850.
Na'am.
Wato ainihin ayyukan da muke so da mu bibiya guda 1000 ne.
Na'am.
To kaga misali, wato yanzu tunda mun bibiyi har 850, Madalla, abin da nake so in ce kenan, ya ma fi kaso 80.
Wajen kaso 80 kenan.
To kaga ai in Allah ya daidai wannan shekara insha Allah za mu riɓanya. Yawa, za mu bi lungu-lungu, sako-sako, mu tabbatar da cewa alkawarin nan da aka yi na cewa za a ba mutane ruwan sha, za a yi musu hanya, za a yi musu asibitoci. Yawa, 'yan majalisa da ma'aikatan gwamnati a hukumomi ba su kawai sa a kuɗin aljihunsu ba ko kuma ba a yi abin da suka ga dama ba.
Na'am.
Wato a shekarar da ta gabata, ina so kasancewa a sanadiyar wannan aiki, wato ainihin ayyuka da yawa, wannan bibiya da muke, ayyuka da yawa an je an kammala su. Sannan kuma wasu 'yan contractors, wato 'yan kwangila, sun ruga da gudu sun ci gaba da aikin.
Na'am.
Sannan kuma mun kwato kuɗaɗe da yawa mun mayar wa gwamnati.
Na'am.
To wannan aiki dama za mu ci gaba insha Allahu, sai mun zagaye ƙasar nan gaba ɗaya kaf, lungu-lungu, sako-sako. Kuma ba wai kawai muna tsayawa ne a jihohi ba, lunguna muke shiga. Inda muke shiga, in ka duba ma wani lokaci ko da babur ba za ka iya shiga ba, sai dai ka taka da kafa, domin mu gane wa idonmu cewa wannan abin da muka gani a takarda daga ofis ɗin Accountant General, an karɓi kuɗi a kai, za a je a yi, wai shin an yi?
Na'am. Abin da ke faruwa.
To wannan muna yi, mutane da yawa ba su sani ba, amma da yawa saboda ba sa kallon wato kafan watsa labarai, ko ba sa sauraren rediyo, ba sa kuma karanta jaridu da dai sauransu.
To ranka daɗe, baya ga waɗannan abubuwa da ka lissafo da kuka ce za ku mai da hankali a kai, ko shin akwai wasu manya-manyan abubuwa da za ku ƙara mai da hankali a kansu baya ga waɗanda ka lissafo guda biyu?
Eh, lallai kuwa akwai. Wato ainihin ayyukanmu, gundarin aikinmu na binciken masu laifi da ɗaure su da kuma kai su kotu, shi ma wannan za mu sa ƙaimi a kai, mu ga cewa wato mun yi zarra a kai fiye da yadda muka yi kwanakin baya, sannan kuma a wancan shekara. Sannan kuma za mu ainihin wato ƙara jan ɗamara domin mu wayar da kan jama'a su san ma shin menene ainihin su shi rashawa da cin hanci ɗin.
Na'am.
Yawa, sannan kuma wane rawa za su taka, wannan ma yana da muhimmanci, domin ba duk ɗan Najeriya ne ba da yanzu zai bi kirje ce maka ya san meye ma ma'anar rashawa da cin hanci ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Yawa, shi yasa zaka ga cewa an ɗauko a ƙorafi da ya shafi aikin 'yan sanda an kawo wa hukumar ICPC, an ɗauko ƙorafi da ya shafi wato ainihin hukumar Code of Conduct misali, an kawo ICPC. To saboda wannan rashin fahimta ɗin ya zama wato gangami da wayar da kan jama'a ya zama dole ne, wajibi. Kuma muna yi, muna kuma ƙare, kuma za mu ƙare insha Allahu.
Na'am. Na'am.
Yawa, sannan kuma wato za mu tabbatar da cewa manhaja ɗinmu na karatu da muka canza, wato manhajan koyar da ɗa'a da muka san mun canza manhaja na ƙasa da na koyar da ɗa'a a makarantu tun daga kan mataki na farko, wato da ake kira primary school, har zuwa tertiary university.
Na'am. Na'am.
Wato mun canza wannan manhaja, mun sassa ainihin wato ainihin manhaja na koyar da ɗabi'u da riƙon amana, kuma ana koyar da yara yanzu haka a makaranta.
Na'am. Na'am.
Mutane ne ba su sani ba. Wato a makasudin rashin sanin ainihin abin da ya sa mutane da yawa ba su fahimci me ICPC take ba, saboda yanzu mutane an raja a kan chatting ko a yi kallon tashoshin talabijin na ƙasan waje. Ba za ka kalli talabijin na NTA ko ka kalli AIT ko Channels ko wane ne local television ba.
Na cikin gida.
Sannan kuma uwa uba ma ba za ka ma duba ainihin wato yanar gizon hukumar ICPC ba, wato www.icpc.gov.ng. A'a, amma mutum yana da lokacin da zai dinga chatting, yana kallon batsa, yana aika batsa da sauransu, amma in ya tashi shine zai na farko da zai ce ai hukumar ICPC ba ta aiki.
To ranka daɗe, me al'ummar Najeriya za su tsammanta daga wajen hukumar ICPC a wannan shekara ta 2021?
Wato abin da al'ummar Najeriya da ma waɗanda ba 'yan ƙasa ba amma suna cikin Najeriya za su wato tsammata daga wajenmu shine su kansu dole ne su ba mu gudunmawa, su ba da gudunmawa da za su iya domin wannan yaƙi ya samu ci gaba.
Na'am.
Wato gudunmawa shine na farko, a kowane ɗan Najeriya da wanda ba ɗan Najeriya ba, dole idan ka ga Wani alama na rashin gaskiya ko rashawa da cin hanci ko karɓan cin hanci da dai sauransu ko da badawa, to maza maza ka kira hukumar ICPC ta lambar wato 0800 22554272. Zan maimaita: 0800 22 44, sorry, 22455224272. Yawa, to idan aka kira ICPC a wannan layi, sai a kai korafi. To mutane da yawa ba sa ainihin kaiwa wannan korafi, sai su ga kamar cewa a ICPC ai aikin ki ne, wato suna ganin kamar ko ICPC Aljanu ne a cikin aiki ICPC, ba mutane ba.
Ita za ta shiga ta bincika komai.
To ba za mu kasance a kowane sako ba, sai dai in jama'a, al'umma sun ba da nasu gudunmawa. To yawa, sannan kuma kar a gani a ƙyale, kar a gani a kawar da fuska, a gani a yi rahoto. Abin da ya kamata kenan. So sannan kuma mu canza halinmu, mu canza halinmu. Wani yana da nasaba da wannan policy da na maka magana, wanda kwanan nan insha Allah za mu yi gangami.
Za a ƙaddamar da shi.
Kowane ɗan Najeriya za a kaddamar da shi, kuma kowane ɗan Najeriya muna so ya canza halinsa, ya rungumi gaskiya fi sabilillah, ya kuma ji tsoron Allah.
Turan kai a gurguje, ban sani ba ko akwai wasu bangarori da kuke ƙoƙarin yin haɗin gwiwa da su don ganin an cimma nasarar yaƙin nan da ake yi?
Eh, ƙwarai da gaske muna haɗin gwiwa. Wato ita wannan hukuma ba ita kaɗai take aikinta ba. Kowannen doka da kake da na gaya maka na tsatsafo da da'a da hali na gaskiya, ba mu kaɗai muke aiwatarwa ba. Akwai ainihin ofisin babban sakataren gwamnatin tarayya. Yawa, ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai hukumar nan da ake kira National Orientation Agency, hukumar nan mai yin gangami na wayar da kan al'umma, National Orientation Agency.
Hukumar wayar da kan al'umma.
To ɗaya kenan. Na biyu kuma muna da haɗin gwiwa da ƙungiyoyin malamai, da ƙungiyoyin malamai na wato ainihin na matakin national gaba ɗaya, sannan kuma da kuma matakin jiha, kai hada na local government.
Matakin ƙasa da jiha da kuma ƙananan hukumomi.
Madala, da ƙananan hukumomi. Duk muna da wannan haɗin gwiwa da malamai. Sannan kuma baya ga malamai, da su wato sarakunan gargajiya da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Sannan baya ga haka muna da haɗin gwiwa da 'yan jaridu. Yawa, saboda haka ba wai kawai ICPC take aikinta ba. Mu ba mu taɓa cewa muna da monopoly na wisdom ba, wato ainihin mu kaɗai kawai muka sani, mu kaɗai muka iya ba. A'a, mu mun yi amanna da cewa sai kowane ɗan Najeriya ya dafa, kowane ɗan Najeriya ya ba da gudunmawarsa kafin wannan yaƙi ya yi nasara.
Turan daɗe, muna godiya da ka samu dama muka halarci shirin na wannan mako. Masu kallon mu, kun ga yadda tattaunawar tamu ta kasance da Muhammad Ashiru Baba, wanda jami'i ne daga hukumar ICPC, wanda muka tattauna da shi akan irin shirin da suke yi a shekara ta 2021. A madadin shi Muhammad Ashiru Baba da mu gudanar da shirin da shi da kuma sauran dukkanin abokan aikina da suka taimaka shirin ya zo muku, ni Hassan Rabi Bello ke cewa mu tara wani makon don ganin wani sabon shiri. Wasala.